Lallai Salful Ammar abu ne mai mahimmanci kuma mai amfani gaske da dukkanin wanda yake almajiri.
Muna muku barka da warhaka. Sannan muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wannan channel mai tarin albarka. Muna muku fatan alkhairi da fatan kowa ya lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya.
Insha Allah ta'ala. Amma kafin mu shiga cikin bayanin Salful Ammar, muna roƙonka idan yau ne farkon zuwanka wannan channel na mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe in baka danna ba.
To, insha Allah ta'ala, kamar yadda muka ce za mu yi bayani a kan Salful Ammar. Ko na
In kuma ka danna, mun gode, sai ka danna like, kai share nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai.
Sanin Salful
Ta haka ne kowane lokaci muka ɗaura sabon sirri, YouTube za su sanar da kai.
Kore Ammar.
Insha Allah ta'ala.
Zuwa za ka yi aiki a wani waje.
To kamar yadda muka yi bayani cewa Salful Ammar, insha Allah ta'ala, Salful Ammar abu ne mai muhimmanci, sakamakon wanda bai san shi ba, abinda ake nufi da Ammar, suna zuwa in suka ga mutum na aiki, almajiri na aiki irin na iskokai ko na hadimai ko na rauhanai, sai su yi ƙoƙari su lalata aikin don kada ya ci nasara.
ana samun Ammar Masu kyau
Ko irin yan uwa masu yin tasarifi, sai su zo su lalata aikin ya ƙi, ko su zo in kuɗin sun sauka sai su lalata kuɗin, su lalace su zama fake, wanda ba yadda za a yi da irin waɗannan kuɗi sai dai a ƙone su. To insha Allah ta'ala muka ga ya kamata mutane su san Salful Ammar, domin mafi yawanci Ammar suke lalata ma mutane aiki. Sai kaga an baka aiki na hadimai, kayi kayi yaƙi. To gaskiya mafi yawancin yan uwa su ne suke lalata musu aiki.
Ta'ala.
To da izinin Allah ta'ala yau za mu yi bayani ga wanda bai san Salful Ammar ba sai ya san shi, sakamakon mun ce gaskiya ba za mu kawo Salful Ammar a cikin wannan gida ba.
ya amfani da Salful Ammar da ya kasance dole ne ka san shi.
Sakamakon an kawo Salful Ammar yana da amfani, amma wasu ba za su ɗauke shi su yi amfani da shi ba.
Domin rashin sanin shi zai iya jawo maka abubuwan da bai dace ba.
Sakamakon Duk da ba a zama
kana aiki baka san Salful Ammar ba, jari aka zama ɗaya ba, To amma insha Allah za mu yi bayani ga waɗanda ba su san shi ba.
kuma suna lalata ma aiki, to ya za ka yi? To shi yasa muka ga Ya dace ga mai buƙata kuma hanyar da za su samu Salful Ammar.
Mu kawo 'yan uwa zai iya bada sadakan ₦100.
Shine Salful Ammar. Sai mu tura mashi ta WhatsApp.
Bayani shine kamar haka. Za mu ɗan faɗi wa'inda ba su san shi ba.
Wannan ita ne Number mu ta WhatsApp insha Allah ta'ala.
Kila suna da shi kuma ba su san shi bane.
To amma abin da ya sa muka ce za a bada sadakan ₦100, domin ga mai buƙata, 'yan uwa ku haƙuri, wa'inda ke buƙata muka ce.
Ga mai buƙatar Salful Ammar zai iya muna magana ta WhatsApp. Wannan ita ce number mu. Za mu rubuta mashi Salful Ammar.
To, Shine Salful Ammar kamar haka.
da wasalin shi ta yadda zai yi kuma ya ji daɗin karatun shi ba tare da ya sha wata wahala.
Yace ya gamushin, ya gamushin, yalgamushin, yalgamushin, ai gamushin, ai gamushin, margamushin, margamushin, ai lagamushin, ai lagamushin, har zuwa ƙarshe.
Insha Allah ta'ala 'yan uwa kuma a yi haƙuri, kar ku ji mun ce muna magana ta WhatsApp.
Wayanda ba su san shi ba, kun ji yadda farkon shi yake.
ɗauka kamar za mu ce ka ba mu wani abu.
Insha Allah ta'ala za mu rubuta shi mu aje. Dukkanin wanda ya bada sadakan naira 100 kati MTN, to insha Allah za mu tura mashi domin shi ma ya amfana.
Illa ma abin da muka sani, muna ba da Salful Ammar, ana ba mu sadaka MTN kati na naira 100 kacal.
Domin Salful Ammar ana karantawa kafa uku kafin a fara aiki.
Na kusan 'yan uwa ga mai buƙatar abu.
Sakamakon naira ɗari za ta Mun san dai dai wannan Salful Ammar da zamu bayar yana ɗaukar kowane aiki in dai wajen kore amma.
Sakamakon Salful Ammar dai kala kala ne, kowane aiki yana da nashi. Amma dukkanin wanda ke cikin channel ɗin nan ya fi ƙarfin ₦100 To insha Allah ta'ala, Salful Ammar ba wanda za a kawo bane a cikin gida a ce gashi nan kowa ya ɗauka.
Insha Allah ta'ala. matsala kuma malamai ba su cika Faɗin yadda Ammar suke ba, kuma ba cika faɗin yadda za a yi amfani da sirri ba domin a kore Ammar.
saboda gudun macuta. Amma ga mai buƙata sai ya muna magana ta WhatsApp, ya bada sadakan ₦100 kacal. In kuma ma baka samu daman bada naira 100n ba, kana iya mana magana da hanya za mu tura maka da izinin Allah.
To muka ga ya dace mu kuma mu fito mana uwa da mai sauƙi yadda kowa na ta tambaya ana Salful Ammar, amma 'yan uwa ba sun san shi bane.
Saboda haka 'yan uwa, ga karatun Salful Ammar kamar haka. Ya ya ga mushin, ya mushin, ya mushin, ai ga mushin, ai ga mushin.
To shi yasa muka ce insha Allah ta'ala za mu yi bayani. Lallai su ne suke lalata ma mutane aiki.
To, na san 'yan uwa masu irin wannan sirri sun san bayanin ƙarshe.
domin kada su ci nasara ga aikin da suke yi insha Allah ta'ala. Amma in za ka fara aiki ka karanta sau uku, sai ka ga sun watse, sai ka yi aikin ka cikin sauƙi kuma ka samu biyan buƙata insha Allah ta'ala.
Insha Allah ta'ala. To dama mun ce ne bari mu ɗan karanto domin wanda ke da shi bai san shi bane ya ɗauka ya amfani da shi.
To yan uwa, za mu bar ku a nan.
Insha Allah ta'ala. To yan uwa, za mu bar ku a nan.
Nan muka zo ƙarshen wannan bayani dai mai albarka.
Nan muka zo ƙarshen wannan bayani.
Kada a manta da alamar ga waɗanda ba su danna ba, wanda kuma suka danna mun gode, sai su danna like, su yi sharing nashi insha Allah Wannan ita ce lambar mu ta WhatsApp.
Kada a manta da alamar subscribe ga waɗanda ba su danna ba, wanda kuma suka danna mun gode, sai su danna mana alamar like, su yi sharing nashi zuwa ga ƴan uwa almajirai domin kowa ya amfana.
Mai buƙata yana iya mana magana ta WhatsApp.
Insha Allah ta'ala. Wannan ita ce lambar mu ta WhatsApp.
Kuma ƴan uwa, ko da baka samu damar bada abin sadaka ba kana iya mana magana in dai kana buƙata sai mu ɗauka mu tura ma da izinin Allah.
Kuma kowa zai iya mana magana comment za ka iya yi, da izinin Allah. Za mu bar ku a nan. Ma'assalam.